أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki bisa ƙaddarawar shi ta da haɗuwarmu a wannan rana mai albarka domin ci gaba da darasi kamar yadda muka saba a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan na wannan shekara ta 1441 bayan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa masu albarka, a haɗuwa da ta gabata mun tunatar da junanmu al'amurra da suka shafi al'amarinmu, akwai al'amarin addininmu na Musulunci, musamman wajen taimako da tausaya wa juna a irin wannan mawuyacin yanayi da lokaci da ake a cikinsa. Ba ko shakka, daga cikin taimako, abinda yake aiki na nagarta wanda addininmu na Musulunci ya zaburar da mu a kansa, akwai ciyar da abinci da kuma zaburarwa a kan ciyarwa da tsoratarwa ga wanda ba sa ciyarwa. Alƙur'ani mai girma ya kwaɗaitar ƙwarai da gaske wajen ciyarwa, hakanan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta kwaɗaitar dangane da falalar ciyarwa. Kuma ciyarwa tana daga cikin siffofin kubutattun bayi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a mabuwayi littafin shi a Suratul Insan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Innal abarara yashrabuna min ka'asin kana mizajuha kafura, aynan yashrabu biha ibadullahi wa aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira, yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakafu min rabbina yawman abusan qamtarira, fawaqahum Allahu sharra zalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura, wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira." Kamar yadda na ce, a sura mai girma, Suratul Insan, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce al'abarar, kubutattun bayi, nagartattun bayi, za su sha daga wani hinjali ko kofuffuka, za su sha abin shan da ake zubawa a cikin wannan kofuffuka wanda yake gaurayayye da kafur. Wani marmaro ne da bayin Allah za su sha daga gare shi, yana ɓuɓɓugowa ɓuɓɓugowa. Suna cika alkawari da suka yi tsakaninsu da Allah Maɗaukakin Sarki, suna masu jin tsoron wani yini wanda sharrinsa yake mai tsanani ne. Suna ciyar da abinci bisa ga suna son abincin, suna ciyar da miskinai, suna ciyar da marayu, suna ciyar da ribatattu. Sukan faɗa cikin zukatansu: "Inna ma nut'imukum liwajhi Allah, abin sani muna ciyar da ku don neman yardar Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma buƙatar ramuwa ko sakayya daga gare ku ko godiya, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira." Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Fawaqahumullahu sharra zalikal yawmi wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira." A cikin tafsiril Muyassar, mai wannan tafsiri ya yi magana dangane da wannan aya mai girma, inda yake cewa: "Haza sharabul lazi muziza min al-kafur."
Huwa ainun yashrabu minha ibadullah, ya ce wani marmaro ne da bayan Allah za su sha daga wannan marmaran. Ya tasarrafu na fiha, suna yin tasarrufi a cikinsa, wa yajrunaha haisu sha'u, suna jan sa duk inda suka ga dama, ijra'an sahlan, yadda za su ja shi ya je ja mai sauƙi. Don me? Kanu fi duniya yufuna bima aujabu ala anfusihim min ta'ati Allah ta'ala, sun kasance a gidan duniya suna cika abin da suka wajabta wa kawunansu na yi wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a, ma'ana bakancan da suka yi, alkawarin da suka yi wa Allah, suna cika shi ba sa tauyewa. Sannan wa yakhafuna iqaballah fi yawmil qiyamah, suna jin tsoron azabar Allah a ranar yinin alkiyama, allazi yakunu dararuhu khatiran, wanda cutarwar wannan yini mai hatsari ce, wa sharruhu qasiyan muntashiran ala nas, sannan sharrinsa yana da tsanani ƙwarai, mai fantsama ne ga mutane, illa man rahimallah, sai wanda Allah ya masa rahama. Sannan su ɗin nan dai yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci, ma'a hubbihim lahu, tare da son da suke wa abincin, wa hajatihim ilaihi, da bukatuwarsu zuwa ga abincin. Suna ciyar da miskinan, fakirai mabukata, ko miskinin da ya kasa ko ya gaza an kasbin, ya gaza yi ma kansa tsorurcin abin da zai ci. Sannan shi ɗin la yamliku min hutamid duniya shai'a, bai mallaki komai daga abin duniya ba. Sannan suna ciyar da yatim. Yatim shine tiflun allazi mata abuhu summa innahu la mala lahu, yaro ƙanƙanin da mahaifinsa ya mutu kuma ba shi da dukiya. Sannan suna ciyar da asir, wanda yake ribataccen yaƙi, suna ciyar da shi ta hanyar ciyar da dukiyarsu su fanshe shi da abin da ya kama da haka. Duk da abin da suke yi, wa yaquluna fi anfusihim, zaka ji suna faɗa a zukatansu, ko za su rinka faɗa a zukatansu, cikin rayukansu, innama nahnu ilaikum, ko innama nut'imukum liwajhi Allah, muna ciyar da ku domin neman yardar Allah, ai innama nahsinu ilaikum ibtigha'a mardatillah, muna muku kyautayi ne don neman yardar Allah, wa talabi thawabihi, da neman lada gurin Allah. La nabtagi iwadan wala naqsidu hamdan, ba ma buƙatar iwad, shine wata rana kuma ku ba mu, sannan kuma ba ma buƙatar godiya daga gare ku, wala sana'an minkum, ba ma buƙatar yabo daga gurinku. Inna nakhafu min rabbina yawman shadidan, muna jin tsoron wannan matsanancin yini, shine yinin tashin alkiyama, wanda fuskoki suke yin zuru-zuru a cikinsa. Saboda haka wannan aya mai girma ta faɗi al'abarar ɗin nan wanda za su sha daga abin da aka siffanta daga wannan marmaro. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ba su kariya daga azabar wannan yini, saboda suna cika bakance alkawarin da suka yi wa Allah, suna ciyar da abinci bisa ga suna son abincin, suna ciyar da shi ga miskinai da marayu, suna ciyar da wanda yake ribatacce. Wannan Alƙur'ani mai girma kenan ya suranta mana yadda bayan Allah suka kasance suna yi a wannan sura mai girma, Suratul Insan. Baihaqi ya fitar da hadisi daga hanyar A'amash daga Nafi' Maula Ibn Umar, yake cewa Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi rashin lafiya. A lokacin da yake kwance ba shi da lafiya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa son inabi. Sai ya faɗa wa mai ɗakinsa cewa yana son inabi. Sai mai ɗakinsa ta tafi da dirhami domin siyo inabi. Ta je ta siyo inabi, ta komo gida da wannan inabi. Tana zauwa, kafin ya fara amfani da shi, sai ga wani mabukaci ya zo, ya ce mabukaci ne. Sai ya ce da ita, "Ɗauki ki bashi."
Sai ta ɗau inabin ta bashi. Shi yake sha'awar inabin, yana kwance bashi da lafiya, amma da mai buƙata ya zo ya ce a bashi. Sai ta sake komawa da wani inabi aka je aka, da wani dirhamin aka je aka siyo wani inabin kamar wancan. Ta dawo har yau sai ga wani mabukaci ya biyo baya, shi ma ya ce mabukaci ne. Sai ya ce ɗauki ki bashi. Sai ta ɗauka ta bashi. Wato a cikin wannan za mu ga abin da Ubangiji Ta'ala ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci duk da suna son abincin. Yanzu shi yake so, yana kwance ba shi da lafiya, ya yi sha'awar inabin, kuma ya nemi a nemo masa, aka nemo masa, amma mabukaci ya zo ya ɗauka ya bashi. Wannan misali ne kaɗan daga cikin misalan irin yadda sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka kasance suna ciyarwa ko da ko suna son abin da suke ciyarwar. Har yau ya zo a cikin hadisin Abdullahi ɗan Amru wanda Turmuzi ya fitar da shi. Abdullahi ɗan Amru, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa at'imu ta'ama wa silul arhama wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhuluna aljannata bi salam. Abdullahi ɗan Amru ɗan As, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuma ku ciyar da abinci, ku sadar da zumunci, ku yi sallah da daddare lokacin da mutane suke bacci, to za ku shiga aljanna da aminci. A wannan hadisi mai girma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafo daga cikin dalilan samun shiga aljanna akwai ciyarwa, akwai sadar da zumunci, akwai tsayuwar dare. Kun ga ciyarwa ita ta zo a farko a wannan hadisi, sannan sadar da zumunci, sannan tsayuwar dare. Annabi ya ce, in kuka yi haka tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna da aminci. Turmuzi ya fitar da wannan hadisi. Haka nan daga Bara'u ɗan Azib, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, wani balaraban ƙauye ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce, ya ma'aikin Allah, ka sanar da ni wani aiki wanda in na aikata shi zan shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, a atik nasamatan wa fukka raqaba. Faqala, ya Rasulallah, aw laysa bi wahida? Qala, fa in lam tutiq dhalika fa at'im al-ja'i'a wasqi zam'an. A wannan dogon hadisi, wannan balaraban ƙauye ya ce, ya ma'aikin Allah, ka nuna mani ko ka sanar da ni wani aiki wanda in na aikata shi zan samu shiga aljanna. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ka ‘yanta nasma, ka kuma ‘yanta raƙaba. Sai shi wannan balaraban ƙauye ya ce, ya ma'aikin Allah, duka ba abu ɗaya ba ne ba, da nasma da raƙaba ɗin nan ba abu ɗaya ne ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, nasma da aka ce ka ‘yanta shine ka taƙaita a wajen ‘yanta shi wannan bawa ɗin, ko ba shi kuɗin ko biyan kuɗinsa wajen ‘yanci. Raƙaba kuma shine ka taimaka a wajen bayar da kuɗin da bayar da abin da zai taimaka a wajen ‘yancinsa. Wannan hadisi Ahmad ya fitar da shi. To sai Annabi ya ce, fa in lam tutiq, in ba za ka iya ‘yanta bawa ba ko baiwa ba, fa at'imul ja'i'a, ka ciyar da mai jin yunwa, wasqi zam'an, ka shayar da mai jin kishirwa. Mahallin shahid namu shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, fa in lam tutiq zalika fa at'imul ja'i'a wasqi zam'an. In ba za ka iya ‘yanta bawa ko baiwa ba ta hanyar biyan kuɗinsu ko ka taimaka da abin da za su samu ‘yanci, to ka ciyar da mai jin yunwa ko ka shayar da mai jin ƙishirwa. A yanzu majiya yunwa suna da yawa, ya ‘yan uwa masu girma. Ba shakka jama'a ko al'umma suna cikin wani yanayi da halin ƙaƙanikayi, musamman a irin wannan lokaci mawuyaci wanda an rufe ko'ina da ko'ina, ba a zuwa ofis, ba a zuwa kasuwa, ba kuma a zuwa gona. Wani ɗin a rayuwarsa hannu baka hannu ƙwarya ce, sai ya fita yake samun abin da zai ci ko ya kawo ma iyalinsa abin da za su ci.
To gashi an riga an kulle komi, an kulle kowa. Saboda haka a irin wannan lokaci ya kamata mawadatan cikin al'umma su taimaka, musamman gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara lokacin azumin watan Ramadan. To ana fita maya aka ƙare, bare ba a fita. Na ce ana fita maya aka ƙare, duba da yadda idan lokacin ibada ya zo irin na azumi da abin da ya kama da shi, mutane suke tayar da farashi, kowa ya zugawa ajarsa kuɗi, kowa yana ganin wani lokaci ne wanda yake za a samu ƙazamar riba, musamman in ka kalli yadda ake sayan abubuwa na masarufi da abubuwan abinci kafin azumi. In azumi ya zo duk shekara sabon mutane ne, musamman irin abin da ya shafi su suga, su kayan marmari, 'ya'yan itace na marmari. Za ka iske cewa duk shekara kuɗaɗen da ake zuga musu abin ya wuce tunani ko ya wuce hankali. To bare yanzu dama kafin hakan kuma ba a zuwa ko'ina, an hana zuwa ko'ina, kasuwanni suna rufe, sai wuraren da aka zaɓa aka ba su izini su fitar su sayar da abin da za su sayar. Saboda haka idan ba masu tsoron Allah ba ne ba, sai kaga sun zuga kuɗi kamar yadda kowa ya sani. Ba na buƙatar in ce farashin kaza ya kai kaza, amma sanannen abu ne a gurin kowa. To mawadatan cikin al'umma duk halin da ake ciki za su iya saya, za su iya kuma ya wuce buƙatar kansu, duk da suna yi Allah ya saka musu da alkhairi. To amma lallai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce daga cikin dalilan da za su sa mutum ya shiga gidan aljanna bayan ciyarwa da sada zumunci da tsayuwar dare, to wannan balaraban ƙauye da ya ce ya sanar da shi wani aikin da in yayi zai shiga aljanna, sai ya faɗa masa ‘yanta bawa ko baiwa. In ba zai iya ba, ya ce ka ciyar da mai jin yunwa ko ka shayar da mai jin ƙishirwa. A cikin wannan ana samun aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Hakanan ciyarwa babban dalili ne na samun tsira ga barin shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin da Buhari da Muslim suka fitar da shi ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ku nemi kariya ga barin shiga gidan wuta ko da da ciyar da rabin dabino ne. Wannan rabin dabino da kam duk bukatuwar mutum a ce ga dabino ƙwara ɗaya ka tsaga shi ka ciyar da rabi, in Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi wannan sadakar taka, sai ya zama maka dalilin kariya ga barin shiga gidan wuta. Akwai ƙissar wata mata wadda ta je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta samu Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ta ce tana neman abin da za su ci ko mabukaciya ce, ta je da 'ya'yanta guda biyu. Ba abin da za ta ba ta sai dabinonta da ya saura, sai ta ɗauko dabino ƙwara uku sai ta baiwa wannan matar. Wannan mata ta karɓi dabino sai ta baiwa cikin 'ya'yanta wancan ɗaya, wancan kuma ɗaya. Sai suka sauri suka lunƙume kayansu a baka. Bayan sun lunƙume kuma sai suka saki, sai suka miƙo mata hannu ita mahaifiyar. Da ta ba su ɗaiɗai, ita ma za ta ci ɗaya. Suna jin yunwa, tana jin yunwa. Saboda haka sa ba kowa ɗaiɗai, ita za ta ci ɗaya. Kafin ta kai nata baki suka sake miƙo hannu, sai ta tsaga shi gida biyu, ta baiwa wancan rabi, ta baiwa wancan rabi. Wannan abun ya sa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo gida, uwar mu'mini Aisha Allah ƙara mata yadda, ta ce ya ma'aikin Allah, kaji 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 abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dalilin abin da ta yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mata aljanna. Yanzu mu kalli abin da ta yi, dabino ne ƙwara ɗaya, ta yi haƙuri bayan ta ba 'ya'yan nata nasu, amma da suka nuna suna buƙata ta yi haƙuri, tausan uwa da 'ya'ya da kuma hangen ciyarwar da abin da za ta samu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya wajabta mata aljanna. Nawa nawa ne yau cikin mutane za su ga mabukaci su yi haƙuri su baiwa wannan mabukacin, su su hana kansu. Ba ma hana kai ba, wani yana da shi, yana da wanda zai ci in an jima, yana da wanda zai sake ci in an jima, yana da wanda zai sake ci in an jima, amma zai ga mabukacin yana cikin tsananin buƙata, amma ba zai iya taimaka masa ba, sai ya bar shi da yunwarsa ta dame shi. Shi yasa Allah ya ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. So kubutattun bayi suna ciyar da abinci bisa ga suna so. Yanzu waccan matar tana son abincin, sai ta yi haƙuri, Sai ta ciyar da 'ya'yanta don sun nuna suna buƙata, sai ta ciyar da su. Ciyar da abinci yana daga cikin manya-manyan ayyuka na alkhairi, yana daga cikin fiyayyun ayyuka, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce, anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ayyul islami khairun, qala tut'imu at'ama wa taqra'u salama ala man arrafta wa man lam ta'rif wa man lam ta'rif. Hadisin Buhari da Muslim ne suka fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani mutumin ƙauye ko wani mutum ya zo wajensa ya ce, ya ma'aikin Allah, a ayyukan musulunci wanne zan aikata wanda ya fi? Sai ya ce, ka ciyar da abinci. Farko annabi ya umarce shi da ciyarwa, ya ce ka yi sallama ga wanda ka sani da kuma wanda baka sani ba. Wannan hadisi Buhari da Muslim suka fitar da shi. Kun ga kamar wancan hadisi, umarnin farko da annabi alaihi salatu wasalam ya yi ciyarwa, a wannan hadisi ma umarni da ya fara yi shine ciyarwa. Hakanan annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisin ya ce, ahabbul a'mali ila Allah sururun tadkhuluhu alal muslimi ko ala muslimi aw takshifa anhu kurbatan aw tatruda anhu ju'an aw taqdi anhu daina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyuwar ayyuka gurin Allah madaukakin sarki, sururun tadkhiluhu ala muslimin, farin cikin da zaka shigar da shi a zuciyar musulmi, aw takshifa anhu kurbatan, ko ka yaye wa musulmi wani bakin ciki, aw tatruda anhu ju'an, ko ka koran masa yunwa, muhallin shahid na abin da muke magana a kansa, aw taqdi anhu daina, ko ka biya masa wani bashi ko wata buƙata. Wannan annabi alaihi salatu wasalam, allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, shi ya ce ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyuwar ayyuka a gurin Allah, ka shigar da farin ciki a zuciyar ɗan uwanka musulmi, ko ka yaye masa wani baƙin ciki da ya sha masa kai, ko ka koran masa yunwa, yana fama da yunwa ka ciyar da shi, yana cikin fiyayyun ayyuka, mafi soyuwar ayyuka gurin Allah maɗaukakin sarki. Hadisin yana cikin Sahihul Jami' dangane da wannan umarni. ‘Ya'yan uwa masu girma, ciyarwa da shayarwa ba ƙaramin aiki ba ne ba. Akwai hadisi na wata mata wacce take aka kira ta da Imra'a Bagiyya. Wata mata ce karuwa ce, ba wata matar kirki ba, ba mutuniyar kirki ba, karuwa ce. Amma ta taho sai ta ga kare a bakin rijiya yana lallagi, yana lasar damshin rijiyar. Sai ta ce lallai karen nan ƙishirwa ta kai masa inda ta kai masa. Ta yi amfani da huffinta, wasu suka ce ta tsaga gyaftanta, wasu suka ce ta shiga rijiyar da kanta, a wata ruwayar ta ɗebo ruwan ta shayar da karen. Allah maɗaukakin sarki ya gode mata dalilin abin da ta yi na shayar da halitta. Allah maɗaukakin sarki ya wajabta mata aljanna, ya mata gafara, ya ba ta aljanna. Yanzu mu kalli mai aikin karuwa ce, dabbar da aka shayar kare ne, amma karuwar da ta shayar bisa ga tausayi da taimako, sannan ta shayar da karen, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi aikinta, ya gafarta mata zunubanta, ya ba ta gidan aljanna. Wannan mashhurin hadisi ne, sanannen hadisi ne wanda Buhari ya fitar da shi, Muslim ya fitar da shi, hadisin Abi Huraira ne, Allah ya ƙara masa yadda. Saboda haka ina ga wanda ya ciyar da ɗan adam ko ya shayar da ɗan adam, ina ga wanda ya taimaka wa bayin Allah. ‘Ya'yan uwa masu girma, lallai ciyarwa tana da matuƙar fa'ida, tana da matuƙar amfani, za ta yi jawo mai ita amfani a duniya kafin amfanin gidan lahira. Ma'ana zai ci gajiyar abin a duniya da lahira. ‘Yan uwa, muna kan gabar magana, lokaci ya riga ya kawo jiki, amma a nan za mu aje sai a haɗuwa ta gaba insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka mu daga cikin bayinsa masu ciyar da bayin Allah don neman yardar Allah. Allah maɗaukakin sarki, masu ciyarwa Allah ka ciyar da su, masu taimakawa Allah ka taimaka musu, Allah ka karɓi ayyukanmu, ka gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu.
Ka sa mu gama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.